Muna tare da Hajiya Aisha Abdulhamid Uja, wato ɗaya daga cikin waɗanda muka taɓa zantawa da su kan ɗan uwansu Alhaji Musa Abdulhamid Uja, wanda Allah ya rasu a shekara ta 2017. Masu sauraro da kallon wannan faifayin, za ku tuna mun yi magana da uwar gidan shi marigayin, Hajiya Binta, inda ta yi bayanai kan abubuwa da suke damunta kan batun nan na gado. To yau ba maganar Hajiya Binta ma muke ba, muna magana ne akan Hajiya Aisha, wacce ƙanwa ce ga shi marigayi Alhaji Musa Abdulhamid Uja, wacce kuma ita ma a wani dalilin ta shiga tana da gado a cikin wannan lamarin. Domin abin da ya faru shine, bayan rasuwar Alhaji Musan, mahaifiyarsu tana raye, sai daga bayan rasuwar shi Alhaji Musa ne, daga baya, ina jin ko shekara 2 ne aka samu bayan haka, Allah ya karɓi rayuwarta. To wannan ya nuna akwai gadon 'ya'yan mahaifiyarsu kenan, wadda Hajiya Ai tana cikin magadan. Hajiya Ai, ba mu labari, wani hali ake ciki ne? Shin kin samu gadon naki?
Ban samu gado na ba, har yanzu ba a bani komi ba. Ibrahim ya Abdulhamid Uja ya hana ni gado na, saboda ya ce mu haɗa baki da shi mu cutar da 'ya'yan marigayi. Ban yadda na bi shi ba, shi yasa har yau ba a bani gado na ba. Marigayi Musa Alhaji Musa Abdulhamid Uja, marigayi, Allah ya ji kanshi da gafara, ya gafarta mishi, ya kai haske kabarinsa, mutumin kirki ne, ya yi mana karamci. Ba zan yarda Ibrahim mu haɗa baki da Ibrahim cutar da shi ba.
Yi mana bayani, menene ya faru ya sa har yanzu baki samu shi wannan gadon ba?
Abin da ya sa ban samu gado na har yanzu ba, na Ibrahim ya zo ya dama Sidi Bello shi yake abubuwa na wajen marigayi Musa Uja. To an cire 1 over 6 ɗin mahaifiyata, sai ni kuma na ɗauki wannan 1 over 6 ɗin na kai kara a wani kotu daban. Na kai shi kara a wani kotu daban. Ana cikin case ɗin sai Ibrahim ya zo ya yi rabo. Ya zo ya raba kayan, bai jira wancan kotun ta yi rabo ba inda na kai kara. Amma yi rabon bana nan a wurin, ban san me suka raba ba. Ana nan a haka sai na kai kara Sharia Court of Appeal. Da na kai kara Sharia Court of Appeal, muka zo na aka bi kan abubuwan yadda yake, na ci nasara a wajen. Suka ce mu koma kotun da na kai karan a ci gaba da rabo. A yanzu da haka an ci gaba da abubuwan a kotun, amma Ibrahim Abdulhamid Uja yana so kuma ya kai ni gaba, zai kai ni appeal kuma, wai ba za a bani gado na ba sai ya ja ni na shekara 5. Ina so a tambaye Ibrahim me na yi mishi, me na yi mishi, ya ji tsoron Allah. Zai mutu, za a kai shi inda aka kai Musa, kowa zai mutu. A tambaye Ibrahim me na yi mishi da yake min wannan muguntan. Ibrahim bai taba aiki a rayuwar shi ba, Musa ne ya ɗauki nauyinmu ga baki ɗayanmu. Shi ne ubanmu, shi ne uwanmu, ya yi mana komi na rayuwa na. Musa ya yi mana karamci wanda ba kowane ɗan uwa ne zai yi ba, amma Ibrahim ya manta, yana zalunta yayan Musa, ni ma ya sa da ni. Yanzu haka ni kaɗai ne nike tare da yaran nan, duka yan uwana sun goya ma Ibrahim baya. Ina roƙon kotu su yi mun adalci, su taimake ni, su kwato mun haƙƙina a wajen Ibrahim. Ban san me ne ma Ibrahim ba, me Musa ya ma Ibrahim, me Musa ya ma Ibrahim da Ibrahim yake ci ma 'ya'yan shi mutunci har da ni. Ni ya shi ce fa, ya tuna na riga shi zuwa duniya.
Hajiya Aisha, ki kwantar da hankalinki. Wato masu kallon wannan faifai, abinda yake faruwa shine lokacin da shi Alhaji Musa ya rasu, a tsari na Islama kamar yadda muka tambaya, ita mahaifiyarsu tana da 1/6 na gado. To.
Wannan kuɗi 1/6 nan da take da shi, ita ma sai ta rasu daga baya, ya nuna 'ya'yanta kenan za su gaji wannan 1/6, wanda kuma in an duba irin dukiyar Alhaji Musa, ina ga maƙudan kuɗi ne ƙwarai da gaske. Me za ki ce kan wannan, Hajiya Ai?
Abin da zan ci a kan wannan, ina roƙon hukuma, ina roƙon wanda masu shari'a, ina so su taimake ni su kwato min haƙƙina a wajen Ibrahim.
Yanzu wani hali ake ciki a kotu, tunda na san kin shigar da wannan abun shari'a?
Halin da muke ciki yanzu, muna zuwa kotu, Ibrahim baya zuwa kotu, lawyer shi ma baya zuwa, sai dai su yi ta kawo excuse kullum. Su ce wai ai abu kaza ko a ce baya nan. Ibrahim bayin da yake zuwa, Ibrahim baya aiki, bai taɓa aiki a rayuwar shi ba. Musa ne ya ɗauki nauyin dukanmu. Wannan kuɗin da Ibrahim ke takama da shi yau ba nashi ba ne, na marigayi Musa ne har yau yake takama da shi. Bai da ko sisi, ko an ce ya yi aiki ma ba zai iya ya yi ba. Ibrahim is a lazy man.
Hajiya Ai, ya ce ya yi ayyuka da yawa fa, inda akwai lokacin da ya mallaki kusan biliyoyin kuɗi ma.
Wannan biliyoyin da ya mallaka ba nashi ba ne, aikin da Musa ya sa shi ya yi ne. A tambaye shi a wani kamfanin yake aiki, da waye yake contract, a tambaye shi.
Su sauran 'yan uwanku kika ce sun mara wa shi Ibrahim baya. Hajiya Ai, me kike tunani ya sa ke ba su mara miki baya?
Abin da ya sa ba su mara mun baya ba, suna son bi su mu yi zalunci, ni kuma ba zan iya zalunci ba. Musa ya mana karamci, ni ba na son zalunci. Allah ya ce Allah baya son zalunci kuma baya son masu zalunci.
A kusa da ƙarshen wannan zantawar, akwai lokacin shi Ibrahim ai ya ce sai wani lokaci ne zai baki, ko kwata-kwata kin ga kamar bashi da niyyar baki wannan kuɗin ne?
Bai da niyan bani, da yana da niyan bani ko yadda kotu inda aka ce mu koma ɗin, tun da ya riga ya fara case ɗin, da sai ya dakata a fito min da hakina, amma yana ƙoƙarin ya kai appeal. Ina son appeal ɗin su tambaye Shari'a Court of Appeal. Mun riga mun gama shari'a a wurinsu.
Wato abin da nake faɗa, kina da labari wato kamar yana da shirin ɗaukaka ƙara kenan.
Eh, yana da shirin ɗaukaka kara, sun riga ma sun faɗa, sun ma zo da takardar ma. Saboda appeal suna hutu yanzu ne shi yasa. Ya ce zai dakatar da inda nake shari'a sai ya ja ni a ƙasa shekara 5. A tambaye shi me na yi mishi, me Musa ya yi mishi da bai bar Musa ya huta har yau ba. Shekara 4 kenan.
Hajiya Ai, ya nuna da watakila ina ga da za ku zauna duka 'yan uwan nan naku ku janye waɗannan bayanan daga kotu, ba mamaki da za ku iya sulhuntawa, tunda zan iya cewa duka ku 'ya'yan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kuma baban kuma labarin da shi Ibrahim yake bani malami ne ma. To da ya dace za a ɗauka za ku iya zama tsakanin ku sulhunta juna. Akwai kuma babban yayan ku shi Malam Adamu, wanda tsohon ɗan sanda ne. Ko shi ina ga za ku iya zama tare da shi ku yi wannan sulhun aiki.
Eh, da za su yadda sai a zo na. Ibrahim din ba zai yadda ba saboda yana cewa ya riga ya cinye kuɗi na, wai ba kuɗin da zai bani, haka ya aiko a giya mu.
Amma Hajiya Ai, menene yanzu banda shi Ibrahim, na san mutane suna bin wannan maganar ta maganar gadon shi marigayi Alhaji Musa Abdulhamid Oja. Tuna mana me zaki ce, me zaki tuno da shi kan rayuwar shi marigayi? Don na ji mutane da yawa kusan sun san shi kuma suna ba da labarin ya taimaka wa mutane da daman gaske.
Eh, yanda mutane suka yi magana a kan shi gaskiya ne. Musa Abdulhamid Oja mutumin kirki ne, mutumin arziki ne. Ya bi mahaifiyar shi sab da kafa, ya bi mahaifin shi sab da kafa, sun rabu lafiya. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske kabarinsu.
Ƙarshe gaba ɗaya, me za ki ce wa sauran mutanen Najeriya da sauran masu bin wannan magana ta gadon Alhaji Musa Abdulhamid Oja?
Abin da zan ce ma mutanen Najeriya, ina so su taya ni Yi ma Ibrahim Abdulhamid magana ya ji tsoron Allah, zai mutu shi ma yanda duk kowa zai mutu, zai mutu. Ya zai bani gado na in tafi gidana. Shi bai bar ni na zauna da 'ya'yana ba, bai bar ni na zauna da mijina ba, ko da yaushe ina hanya. Ya bani gado na in tafi. Ya ba saura gadon su, alhalin ba shi ya kamata ya raba gadon nan ba, sai abin da ya gan dama yake ba kowa.
To in ko haka ne, duk da mun ce a ƙarshe, wato ke ko kobo ba a baki ba ne daga cikin gadon na Hajiya Ai?
Wallahi komi ba a bani ba, ba abin da aka bani har yau ɗin nan.
Duk wannan gwagwarmaya da kike ta yi,
Duk wannan gwagwarmaya da nike ta yi, ba abin da aka bani. Wai na saya da 'ya'yan Musa, saboda haka ba zai bani komi ba.
Shikenan. Allah ya kyauta, Allah sa ki samu gadon naki.
Amin.
Masu kallon wannan faifai da sauraro, Hajiya Aishatu Abdulhamid Uja, wato kanwar marigayi Alhaji Musa Abdulhamid Uja wanda ya rasu a shekara ta 2017, kazalika kuma adda ko yayar shi Ibrahim da ake magana a kansa. Hajiya, Allah ya kiyaye, sai mun sake magana in Allah ya yarda.
To,